Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. To masu kallo da sauraron mu a wannan tasha ta mu ta Al-Irshad, yau za ku ga wani sabon canji wanda aka yi, wanda ni yau ni ne zan gabatar da bakin da suka zo a wannan gida na shugabanmu, jagoranmu, shugaban haɗaɗɗe ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda marigayi a Sheikh Ismail Idris ya asasa, jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna nan tare da shi, ga mu a fadansa. A kan makumullah.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma wanda suke cikin ofishinsa akwai Malam Ibrahim Yawa, ma'ajin ƙungiya na jihar Plateau. Wato wannan ciki kuma sai ni mai gabatarwa, suna na Salihu Muhammad, wanda kamar da kuka sani da shine ni ne director na Al-Irshad TV, wanda kuke cewa Al-Irshad TV shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka. Tare da mu akwai kuma shi kamaraman namu Abubakar Shehu da kuma Malam Yakubu Coach. To mun saurari wannan saboda muna so yanzu kuma za mu ji wanda zai gabatar da wannan tawagar da suka zo don kawo malam wannan ziyara ta musamman.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, kamar yadda kake ganin mu a cikin tawaga, mun zo ne a ƙarƙashin jagoranmu na ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, Malam Aliyu Ibrahim Bal, kuma Galadiman Bal, wanda shine yake kuma a biye da shi akwai shugabanmu na gudanarwa, dattijo kuma basarake, sarkin Kukawa, Malam Haruna Suleiman.
Kukawa ta jihar Bauchi ko?
Eh, ta zangon Leran Bauchi. Sannan kuma akwai shugaban agaji, Malam Kaila Muhammad Shal. Sannan kuma akramakumullah muna tare da mai gunduman Dul, wanda Kantana take karkashinsa, shine Alhaji Zulkifili Abdullahi Hassan. Kaɗan miƙe malam ya ganka. To shi kenan. Sannan a biye da shi akwai mai Kantana, Alhaji Ilyasu Abubakar, shine sarkin Kantana. Sannan a biye da shi akwai sarkin Fibla, Alhaji Siraja Idris. To sai in tsallake malam dawo kan sarakunan, tun daga sarkin Taki, shi ma kusa da Kantanan yake, anguwanni haka, Alhaji Sa'id. Sannan sai alkali mai ritaya, Alkali Usman Yakub Usman. A karamakumullah, wannan kan sananne ne a nan, Malam Ibrahim Magaji. Sai DCP, shi ma wannan sananne da ɗan gida ne. Ga walin Kantana shi ma. Duka yan uwa ne daga shi Malam Dalha ɗin. To a karmakalla, wannan kan dama tudu biyu yake ci, Alhaji Ibrahim Yawa Bunano. Karmakalla. To wa'annan duka daga Kantana suke. Akwai Malam Yahaya, akwai Madaki yau, ga malam sunanka Khalid, ga Malam Lawan, sai direbanmu shi ma wannan malamin su Ciroma. Sai ni kuma mai magana Idris Alhaji Nuhu Katsinawa, mataimakin shugaban sakataren majalisar malamai na karamar hukumar Tafawa Balewa. Karmakalla.
Mun ji saurari abin jawabai daga wannan, yanzu za mu koma ga jagoran tafiyar mu ji abin da ya kawo su kafin malam ya bada ansa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ala ashabihi wa ala alladhina tabauhum bi ihsan ila yawmi qiyamah amama Allah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakum Allah, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa ta haɗaɗɗen ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce ashe Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, shi malam da malamin sa Sha Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu. Na yanzu yanzu na kamar kula muna mika bayan mun maimaita ta'aziyya da addu'o'i da fatan sa'i na ƙasa, muftin 'yan agaji, mataimakin ka na biyu, Ubangiji ya gafarta masa, wanda shi daga Ramadana muka sami wannan bakin ciki, wanda Allah ya fi mu sonsa kuma Allah ya karɓe shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya ɗebe zuriyarsa. Karmakun lahu, na saba wata magana a jihar Bauchi Tafawa Balewa Local Government, ƙaramar Najeriya, wacce take da kabilu ɗaɗɗaya har 16. To ga mu nan mun wakilci sauran al'ummomin da ke Tafawa Balewa Local Government gaba ɗaya don mu zo mu jaddada mu baya mu gare ka da aikin da kake yi wa ƙasa da ƙasa, wadda ba da daɗewa ba kafin azumi Saudiya ta kira ka ta maka yabo da jinjina. Kai ne na farko a duk duniya wanda ka rubuta tafsirin Alkur'ani mai girma da rubutun ajami. Ubangiji subhanahu ta'ala, malam, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ɗebe zuriya. Hakan mukun bayan wannan mun taho ne don mu yi yabo da godiya kayawa jihar Bauchi ado, wanda tarihin Tafawa Balewa Local Government, akar mukula, ba za ta cika ba sai an ambaci Tafawa Balewa. 'Yan siyasa sun san wannan Abubakar Tafawa Balewa, kuma Izala ma ina ganin kamar tarihin ba ta cika sai an ambaci Bauchi, saboda mu'assasan wannan ƙungiya daga jihar Bauchi yake, Bauchi Local Government. Karmukun lahu, na kira shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi wanda ka bashi matsayin sa'i, Allah gafarta masa, Malam Salisu Suleiman Ningi, na gaya masa cewa al'umman Tafawa Balewa da mutanen Kantana, sarakunan su da 'yan uwa dangi na jini na Man Dalha, za mu zo mu yi godiya da wannan matsayi da ka ba ɗanmu, wato shi ma malam. Na ce za mu zo mu haɗa duka biyu, cewa malam ya baka matsayin sa'i na ƙasa kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi. Muna malam addu'an fatan alkhairi, Allah ta shi riko. Bayan na sanar da shi yake cewa in zo in mika godiya shi ma, kasancewan an ba da ɗan takaitaccen lokaci ne da kuma yana da uzuri da ka riga ka sani, ba za mu ya tare shi da gaggawa ba. Ya ce to yanzu mika masa godiya da murna wannan yunkuri da al'umman Tafawa Balewa ta yi da kuma mahaifan Man Dalha. Takar kula yadda aka ambace mana duk gaba ɗaya, mun zo ne mu maka jinjina da yabo da irin basiran da Allah ya maka, ka ɗauki wannan babban matsayi ka ba Man Dalha, wanda tarihin Man Dalha, wato akar makun lawa, saboda ƙarancin lokaci da muka samu matsala da abin hawa, da tarihin Man Dalha, yadda kai wa Man Dalha kayi abin da ya dace. Dalila Kantana lokacin Izala take jaririya, saboda gida ne mai azala tun da sun farko. Malam Abdullahi, Allah gafarta masa, mahaifin Man Dalha, da aka samu matsala na rashin natsuwa da Izala, ya ɗauki ɗansa Malam Abubakar ya kai shi wani gari da ake kira Hakimi, kusa da kusa ne a jihar Filato, unguwar Hakimi, ya haɗa shi da Man Dalha yana ƙarami suka zauna a can. Shi yasa dama ake cewa Man Dalha Hakimi. To amma nan Kantan na garin sai ke matsala ce ta Izala yasa ya saya ma ɗansa gida can, ya haɗa shi da ƙaninsa suka zauna a can. To Man Dalha kenan kaga dama ya taso ne daga babban gida, kuma gashi Allah da shi da shi gaba. Mana fata Allah subhanahu ta'ala ya taimaki malam da irin basiran da Allah ya baka akan mukun lahu. Allah ƙara rayuwanka albarka, Allah ya ɗebe zuri'anka, Allah kare barka da dabaranka. Muna godiya da jinjina ga wannan matsayi da ka ba mu ne ka ba mu, ba Man Dalha ba. Akan mukun lahu, a shekaran jiyan nan akwai mahaifiyar Zaidu Sa'ad ta zo ta same ni take mun gayyata na musamman, har na tsammani Man Dalha zai je, wanda almajirinsa Zaidu Sa'ad wadda zai kaninsa zai aure a wani gari kusa da mu can Bodi, wanda za a yi walima na kyau da zaton Man Dalha sai zai halarci don almajirinsa ne, wadda ɗalibinsa ne kuma surukinsa. Malam Dalha ya bashi ɗansa. To akar mukullawa muna yarsa, akar mukullawa muna godiya da wannan Abun da kai mana na karamci wa ɗanmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda malam ya kama hannun wato Sheikh Ismail Ibn Zakariya, ya kama hannun Malam Dalha ya kai shi can Lagos yana karantarwa, Allah ya bashi matsayin shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos. Kai kuma yanzu ka kama hannunsa ka daɗa matso da shi kusa da kai, mataimakin ka na biyu. A karmin kula muna godiya. A jihar Bauchi ma mataimakin Masalu Suleiman na biyu shi ma ɗan Tafawa Balewa ne kuma ɗan gunduman Bal. Muna roƙon Allah wato Aliyu Ibrahim Shafi'i shi ma muna jinjina akan waɗannan ayyuka masu albarka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. A karmin kula muna ƙara jinjina maka, muna ƙara maka addu'an fatan alkhairi. Ubangiji kare barka da dabaranka da kai da majalisan gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To alhamdulillah rabbil alamin, mun saurari jawabi daga wannan baki da suka zo wannan babban gida. Muna fata an saurari, an ji abin da suka faɗa. Yanzu za mu koma gurin jagora shugaba Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna fata a mai da hankali saboda a saurari karantarwa da za yi. Allah ya lankwanta malam alheri. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To ya jama'ar musulmi mahalarta wannan zama mai albarka, wato a wannan rana ta 28 kenan, 26 ga wata na 10, shine watan Shawwal. Bana hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo shekara ta 1400 shekaru 46. Kuma a wannan yinin na 24 ga watan 4 April, miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, sashin Kiristoci suna da bana ta kawo shekara ta 2000 da shekaru 25. To muke karɓar wannan wato ayari na 'yan uwanmu al'ummar musulmi a halin sunna, 'yan Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Wato Izalatul Biɗa kawar da duk abin da yake shigege wanda bai da asali a ina, a Islam. Islam ko kowa ya sani, inna dina inda Allahi al-Islam. Lallai addini karɓaɓɓe yardaje inda Allahi a wajen Allah, Allah ya ce al-Islam shine musulunci. To tunda addinin Allah ne, to Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma zuwa ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato a cike a kammale. Asali dama shi Alƙur'ani yana nan a Allahul Mahfuz tun ba a halitta ma duniya ba. Bayan ya yi ta aiko annabawa manzanni sashi daban-daban, ƙabilu daban-daban, guraren zama daban-daban, sai ya aiko jagoran wannan addini na Allah al-Islam musulunci, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Ma'ana lallai wannan Alƙur'ani yahdi yana shiryar da talikai lillati hiya aqwam, ga hanyar nan sananniya wacce ke ita ce mafi miƙewa kai tsaye, ba bauɗiya ba gargada ba wata damuwa, zuwa ina? Zuwa aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Alƙur'ani yana ɗauke da bayanan faranta rai ga duk wani mai imani musulmi, sawa'un namiji ne ko mace, ba tare da nuna wani bambancin kabilarsa ko gurin zamansa ba. Wa yubashshirul mu'minina, yana yi wa masu imani albishir. Da an ce masu imani, masu nahawu sai su ce almu'minina ɗin nan ya zo jam'i ne muzakkarin salim, Ina na mata? To namijin ne shugaban mace. In an kira shugaba, to duk da wanda yake shugabanta. Innal muslimina wal muslimati. To muslimati din su mata suna da shugaba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji shine shugaba. In an kira mu'minai maza, to hadda mata. Su muminai maza da muminai mata da Alƙur'ani yake ɗauke da albishir, faranta rai ga masu imani mazan da mata. To kar wani kawai ya ce ya yi imani, iyakacin imaninsa baki ko iyakacin imaninsa zuci, ba aiki ba na baki, ko kuma iyakacin imaninsa bakin da zuci baya aiki. A'a, muminan da Allah yake nufi bai bari a duba, ya ce allazina ya'maluna salihati, su ne waɗanda suke aiki na gari, wanda Allah ne ya ce ga yadda za a yi aikin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya yi bayanin ga yadda za a yi aikin, sunna ce. To allazina ya'maluna salihati, albishir din na me? Allah ya ce anna lahum ajran kabira. Tabbas muminan nan maza da mata, mutum aljani, suna da wani irin lada mai girma, in ji Allah. To Allah kaɗai ya san iya wannan girma, tunda ku duba duniyan nan, faɗinta, yawan mutanenta, farkonta, ƙarshenta. To sai da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, duniyan nan a wajen Allah ba ta kai nauyin fuka-fikin sauro ba. To da mata kai nauyin fuka-fikin sauro, da kafiri ko ruwa makwarwar ruwa da ba za a ba shi ba. To sai ga wajen wato ladan da Allah zai ba muminai maza da mata, mutane da aljanu, ya ce ajiran kabira, wani irin lada babba mai girma. Allah ka ba mu da rahamarka. To gaskiya jama'a, tun ban wuce nan ba, lalle mu riƙe musulunci da kyau. A nan ne alherin duniya yake, alherin lahira yake. Kuma Allah ya ba mu dama, bai hana kowa 'yanci ba. Dole mu bi dokokin Ubangijinmu nan wanda yake son ya samu girman nan ya ɗore daga duniya zuwa aljanna. Ai a farkon suratin Nisa'i Allah ya kira mutanen gaba ɗaya ba wata wariya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Baka isa ka ce an ware maza ko mata ba. Inda an kira namiji mutum zan ce na'am, mace fa, farar fata fa, bakar fata fa, mutanen gabacin duniya fa, na yammaci fa, na kudu fa, na arewa fa, na kowace kusurwa fa. Ya ayyuhan nasu ta haɗo mu duka. Sai Allah ya ce to ittaqu rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku. Tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, ina yi bari na bari. A nesanci shirka da shakka da kokwanto da ƙarya da munafunci da kabilanci. Ittaqu rabbakum allazi khalaqakum. Ubangijin mun nan fa shi ya halitta mu. Saboda haka ba dama wani ya ce ai akwai ubangiji na biyu, sai ya ce mato ya halicci wa? Dole ya shiru a gurin. Da haka ba wani shehi mahalicci, ba wani annabi mahalicci, ba sama mahalicciya, ba allazi khalaqakum shine Allah. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahalicin komai, mahalicin kowa. Wa huwa, alhali shi Allah, ala kulli shay'in wakil, akan kowane abu shine mai tsaro. Ya san mu ciki da bai, dama shi yayi mu. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan shine mai bamu, dama shi yayi mu. Ya san halin da muke ciki, ya san abin da zai amfane mu, ya sada mu da kuma na amfanin, ya hana mu mai cutarwa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. In ba ku manta ba, ɗazuma da hamdalan na buɗe, kuma da ita nake so mu cika. Kuma hamdalan nan Wacce take kunshe da farawa da sunan Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. To ya jama'a, likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Duk inda aka tsaya akwai magana da ita ta cancanta a yi ta ana. Kowane zamani akwai mazajen daga addinin musulunci wanda Allah ne yake raba baiwar ya ba su. Allah mu ja'alna minhum. To gaskiya na yi farin cikin zuwan wa'annan bayan Allah wanda Allah ya ƙara yi wa wannan zaure ado da al'ummar musulmi ahalus sunna masu makamai daban-daban wanda ba su manta da mahimmancin zumunci ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku wanda suka yi imani, taqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halitta ku, min nafsin wahidatin. Dama bai raba kanmu ba, daga rai ɗaya. Balarabe waye babanka? Ya ce Annabi Adamu. Bahaushe waye mahaifinka? Ya ce Annabi Adamu. Bature waye mahaifinka? Ya ce Annabi Adamu. Bajare waye mahaifinka? Annabi Adamu. In ta faɗa ko an gane? Yawwa. To min nafsin wahidatin mun samu uba nawa? Yawwa. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran ƙwaya ɗaya, ba daga wani guri ba kuma, ya halitta minha, daga ran Annabi Adamu, zawjaha, abokiyar zaman aure na halaliya. Wato shikenan, albarka aure haihuwa. Kaga babu auren jinsi, ga uba namiji, ga uwa mace. Uban Annabi Adam, uwar Hawa'u, uwa ɗaya uba ɗaya. To yan ƙabilanci an gama da su tuntuni. Kana yana ce sai kai su ƙabilansu, sai su suwa ne. Ya ce da kai ɗanwa? Ya ce ɗan Adamu. Mahaifiyarka ta farko? Ya ce Hawwa'u. To wancan ma haka, wannan ma haka, ni ma haka, kai ma haka, ku ma haka, mu ma haka. To su ƙabilanci an mutu babu. Fa khalaqa minha zawjaha, albarka aure haihuwa. Masu baiwa matansu ƙwaya kasa haihu kun yi batan kai, a tuba. Albarka aure haihuwa. Wa khalaqa minha zawjaha. To da aka samu aure, albarka aure haihuwa, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga wannan uwa da uban nan guda ɗaya, sai Allah ya ba da albarka aure haihuwa, ya watsa irin albarka na haihuwar mazaje da yawa da mata. Nan ma an kace da yawa, sai ka ɗauko wannan ka sa sai ya shiga. Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma ƙarshen zamani sai an yi lokacin da namiji ɗaya yana tangan da mace 50. Su ma kaga suna da yawa. Yawa, to yanzu tun da an cika duniya, mun cika tankam, ga maza ga mata, ga fari ga baki, ga mai ƙarfi ga rarrauna, ga mai kuɗi ga wanda ba shi da ko kwabo, ga mai mulki ga wanda shi Allah ya sa a mulke shi, ga mai son wato abubuwa masu tsami-tsami, ga mai son zaddaɗa, ga mai son wanda yake yana da ɗan ƙarni-ƙarni ma, ga mai son wanda yake yana da wani ƙanshi-ƙanshi, kuma duk mutane. To wannan tafiya in ba wanda ya yi mu ba, ba wanda zai ba mu abin da za mu zauna lafiya. Don tunanin wannan daban na wancan daban na wancan daban. In kuma za a yi tafiya ce ta yi nasara, sai da wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah, addinin musulunci, jami'an gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarraba. To sai ya ce wattaqullaha, hanyar zaman ku lafiya duk da kun cika ko ina, to ku ji tsoron Allah. Mu bi umarninsa mai tauhidi, mu bi umarnin Allah mai sallah, Mu bi umarnin Allah mai azumi, mu bi umarnin Allah mai zaka a dukiyoyinmu, mu bi umarnin Allah mu game a Maka wanda ya sami iko mai aikin hajji. Buniyal islamu ala khams: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salah wa ita'i zaka wa hajjil baiti wa saumi Ramadan, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga musulunci an kafa shi akan gimshiƙai biyar. Duk yadda kai musuluncin kuma dole sai da gangariyar imani sai shiga aljanna. Allah ka shigar da mu da rahamarka. To shi imani shi ma yana da gimshiƙai nawa? Shida. Al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Magana ta ƙare. Allah ya datar da mu da waɗannan duka. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah don zaman lafiya da amincin duniya da na lahira. Ba sai an wahala wajen yi muku bayani ba. Dukanmu ba wani taliki da bai san Allah ba, babu. Allazi tasaaluna bihi, Allah nan da kuke yin magiya da sunansa. Don Allah ka taimake ni da kaza, don Allah ka yafe min kaza. Ashe wanda ya ce da Allah imin ya san Allah, wanda ya ce kai ma da Allah ka taimaka min, kai ma wancan din ma ya san Allah. Saboda haka ba wanda bai san Allah ba. Wal arhama, ku ji tsoron yanke zumunci. To gashi nan zumuncin ne ya haɗa mana. To yanzu sai a ɗebo 'yan sanda da sojoji da waye a je a yi gadi, za ku tsare zumuncin nan ko ba za ku tsare ba? A wane magana ɗan sanda, wane magana soja? Inna Allaha kana alaikum raqiba. Tabbas Allah ya kasance a kanku shine mai tsaro. Wanda ya yarda Allah ya sani ciki da bai, wanda ya sa wani munafunci ma Allah ya sani ciki da bai. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah ka datar da mu dace na duniya da dace na lahira. To duba ganin nan da kuka yi, ga inda Malam Talha ya taso, ga wane ne, ga waye, duk dai magana ɗaya muke. Wanda duk bai gana wannan ba to a musulunci bai san komai ba. Yawa. Kuma dama Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa. Tabbas shaytan lakum a gare ku ya bani adama aduwwun, wani irin abokin gaba ne. Fa saboda haka ittakhizuhu aduwa, ku riƙe shaytan matsayin abokin gaba. Ku yi karatu Alƙur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusan makamar addini a littattafan furu'a na fiqhu, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, ga halal, ga haram. Mi tafi ala siratillahi almustaqim. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. To wannan abu gashi na cikin Alqur'ani gaba ɗaya, ba abin da aka rage mana. Me ya rage? Me karatu. Karatun nan sai an karanta. Da haka babu wani alarama ko wani baharul ilmi, sheikh wane kaza kaza, tun ran da ya koma ga Allah ba a ce to a zo a yi rabon gado, to wannan ya kawa'idin da ka iya a ba wani, a halarin da ka iya a ba wani, awa fatihar da ka haddace babanku ya haddace a raba ta, kowa aya bakwai bakwai, kai gana ka, kai gana ka, ba wannan. Sai ka yi kai da kanka. Ya kai dan malam, in ka yi wasa sai ka koma kirarin Hausawa, dan malam ka ƙi halin malam. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Sai an karanta, in an yi karatu sai a nemi tafsiri, hadisi. Me muke nema? Fahimtar abin da muka karanta na ayoyin Allah. Allah ka tsare mu kar ɗaya a cikin mu ya zama tatsini. Tatsine wani wallahi sai ya karanta Alƙur'anin har ma ya rubuta, amma fa bai fahimta ba. Tunda bai fahimta ba zai iya hawa tsamiya tsirara ya karanta Alƙur'ani ya yar ya taka. To ya ridda, tatsine riddadde ne. Da me je me ya cuce shi? Rashin fahimta, ba fiqihu. So da ka fahimta, karantawa ɗaya, fahimta biyu. To mun karanta, mun fahimta, to dole kuma mu yi aiki da shi. Abin da muka karanta muka fahimta mu sa shi a cikin aiki, mu yi shi sai iya inda ƙarfinmu ya ƙare. Umarni mu bi umarnin Allah da bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
Abin da aka hana mu nan ba wani aiki ne da za mu yi gumi ba, mu bar shi kawai. Ce kar ku yi shirka, ba mu yi ba. To ina magana a zo a share mun gumi? Na gaji dan ban yi shirka ba? Ai ba aiki ba ne, bari na yi. Kar ku yi ƙarya, ban yi ƙarya ba. Ba zan ce to a zo a share mun gumi na dan ban yi ƙarya ba na gaji ba. Wannan ba guri ne na sai ka wahala ba. Hassada, kyashi, keta bari ne, ba aiki ne mai gumi ba. Mai gumin kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai sai iya inda ƙarfin ran ya ƙare. In ka kai iya naka, duk da cewa karatun Fatiha farilla, tsayuwa dan karatun Fatiha farilla, wanda yake gurgun da ba zai iya tsayawa ba in ya karatun Fatiha sa a zaune ta yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To kan ga wato zumuncin nan da kuka rayar da shi, daga cikin abin da Allah yake ƙara wa mutum tsawon rai akwai zumunci. Allah masu kai ta cewa ai tsawon ran za a sa ne dan lokacin da kake da shi kai aikin da wani ya shekara 100 bai iya ba, tsawon rai. Wayan suka ce a ƙarin ma tsawon ran ma za a iya ƙarawa, domin wa inda hu wato ummul kitab, gurin da aka ce zai zauna ko za ta zauna shekara kaza ko kaza, to uwar littafin Allahul Mahfuz inda hu agun Allah yake. In ya ga dama ya ƙara, in ya ga dama ya rage. Inda hu ummul kitabi. To kun gani ya jama'ar musulmi, mu karanta mu fahimta, kar wani mutum ya zama mai tatse ne. Sharrin mai tatse ne rashin fahimta. Sannan mu sa a cikin aiki. Ga karantawa, ga fahimta, ga sawa a aiki. Amma kai ne malami kuma aiki banda kai? Ya ina malami? Babu. To sannan Allah bai ajiye wata rana ya ce kowa a zo za a sako alƙur'ani, kowa ya zo a daka wawa, kowa ya ɗauka ya je gidansa ya masa fasara kansa. Innamal ilmu bitta'allum. Sai ka nemi wanda zaka koya kuma. To wa zai koya mana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Dole mu bi sunna, ba dama mutum ya musulunci bai bi sunna ba a ce musuluncin yayi, sai an sa shi kuma akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma banda bid'a, sai bin sunna. Saboda haka karantawa, fahimta, sawa a aiki bisa tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a sunna. Kaga abu nawa? Hudu. To kaga karantawa akwai wuya. Da haka dubban mutane na nan ba karatu. An ce dan me sai ce kai a cika wuya. Akwai su miliyoyi, Allah ya kiyaye mu. Wani kuma ya daure ya ce shi dai wahala karatun zai yi. To yayi, sai aka ce to zo karanta fiqihu, karanta hadisi, karanta, sai ya ce kai shi wannan kuma ya yi ma wahala. To shikenan ka karanta amma ba za ka fahimta ba. Tunda ba fahimta kuma kaman ba a yi ba. To wani kuma ya daure, ya karanta, ya sha wuya, ya daure, ya karanta fiqihun, hadisi kaza, ya fahimta, ya daure. To ka ce to malam ka karanta ka fahimta, eh to yi aiki. To aikin kuma ya fi wuya. Sai ka ga dayawa ga malami, ga tafsiri, ga kaza, aiki babu. Ya ce wallahi ya gaji. To rago, to karatun ka bai kai ba. Yawa karantawa ka yi ba ma maka musu. Yawa fahimta ka yi ba ma maka musu. Aiki ka kasa, to baka kai gurin ba. To bayan wani kuma ce ya karanta, ya fahimta, ya yi aikin ma. To ana bin ka bashi. In ce ko baka yi gaban kanka ba, dan Allah ya kawo wanda sai mun yi koyi da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Dole kuma sai an bi sunna. Ku ce mun huɗu. Aikin da wuya ban sunnan nan sai an yi. To akwai wanda ya fi wannan wahala. To an tashi kuma mu yi dan Allah. Shikenan. To anan ne ilimi ya zauna.
In ba a yi dan Allah ba, wannan sauran ma babu. Dole sai mun yi dan Allah. So da an za a yi dan Allah kuwa ban da makana kabilanci. To da haka mu tare don mu zo mu ce Malam Bala, Allah ya naɗa ka a matsayin ma Sa'id Hassan Jingir, kai ne mataimakin shugaban malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, ya gabatar da ita, aka kafa cibiyar gudanar da ita a jihar Filato, Jos, Nigeria, shekaru 47 da suka gabata. Duk duniya ba wata ta biyu. In kuma tana da ita, to a faɗi ranarta, a faɗi kuma inda aka kafa. Yawa, to kaga wato ita Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ce haɗaɗɗiya, to ta taɓa samun matsala kenan. Yaushe ne? Lokacin da ta shekara 13 ana tafa rimi-rimi, shaiɗan ya baƙin ciki, ya rasa yadda zai ya ce wannan fa an basu bunƙasa ta kai, aka ce to a fasa. Allah ya kiyaye mu. So kun ga Malam Sayyid na faɗan wata magana, ya ce tarihi bai da tausayi. Da aka fasa, malumma da sauran aka yi ta fama, ya ku zo ku haɗu ko ya kaza, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To duk abin da zai sai Allah ya nufa. Wallahi ni da Allah ya bani sa'a, bayan rasuwar Alhaji Musa Mai Ganda, shugaban ƙungiyar na biyu, to sai na je ta'aziyya, sai na ga abokanan aiki duka mun fara, mun yi fara furfura. Na ce kai, Malam Rabi Daura, ku duba fa, mu ne muke wa'azin nan muna ta matasa, yanzu ga mun yi furfura. Na ce wallahi ku zo mu dawo gida. Wuf, sai Shege Yusuf Sambo ya ce wallahi ka riga ni a baki, na riga ka a zuci, ni na yadda. Malam Rabi Daura ya ce wallahi ni ban cika kuka ba, amma yau zan yi kuka don wannan an gaya mana gaskiya. Limamin Abuja, Malam Musa Muhammad Bajari, yauwa, ya ce to alhamdulillahi, ni zan jagoranci zama. Muka ce mun yadda. Aka je kuma Allah ya sa aka haɗu. To kaga ba sai kana sona ba, ko kana sona ko kuwa ka sona, a tarihi dai dole sai ka yarda ni ne Allah ya taimaka ran da na ce ku zo mu haɗu aka yadda. Wannan ba sai kana so ba, ko ba yanda za ka yi ka cire. To da haka idan za a taya na addu'a da fata alheri, in aka ce jagoran haɗuwa, sai in ansa fatan alheri. To yadda ka ga wannan ɗin kuma, inda za a zo a yi magana rabuwa fa, to sai an samu wanda zai ɗauki tutar shi ma, ko ba isa a canja ko abin da ba. Akwai na haɗuwar an sani, na fata zamani, akwai na rabuwar, to akwai shi, ba za a rasa ba. Allah kuma ya kiyaye mu. Kuma rabuwar Allah baya santa, haɗuwar Allah yake so. To ni kuma haɗuwar ne kira aka zo aka yi. To rabuwar kuma Allah ya kiyaye mu. To kun ga da haɗuwar da rabuwar kowanne na da tarihi, ba mai iya gogewa. Yawwa, to kaga yanzu kaga wannan haɗuwar da Allah ya yi mana, ya taimake ni na zo na yi kira, Sheikh Yusuf Sambo ya ansa. Har yanzu muna tafi. Da haka ba wani laifi mutum ce haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya taɓo tarihin an taɓa rabuwa kenan, ya taɓo tarihin rana haɗuwa, kuma haɗuwan nana kuma ita muke so, ba ma san rabuwa. To amma Annabi ya gaya mana wani abu, ya ce la yulidagul mu'minu fi juhurin marrataini. Mai imani ba za a sare shi a rami ɗaya sau biyu ba. Mutum ya ruga hannu a rami a sare shi, a zuwa sha takala a yi kaza, Allah ya sa dafi ya faɗi. So mai hankali ba zai koma ya sa ba. To in ya je ya sa hannu kuma Bayan rashin hankali akwai wata masifa kuma, ita ce wato an taɓa mar imani. Dan Annabi ya ce la yuldagul mu'minu fi juhurin marrate. To idan aka zo ana alherin nan ya zo, wani ya ce shi wannan alherin shi ya tafi abinsa. Ya ce dan Allah ka dawo, ka dawo, ka dawo, ka dawo. Amma fa mu muna tafiya. Ko ka tsaya a bi shi a guje can can fa wuta yayi fa, to ba za a bi shi ba. Sai aka ce ka dawo, Allah ka kebo bayi. In ya dawo fa ni'ima, dama haka muke so. Ya ce a shi ya tafi, sai dai a sake sabon darasi. Wane kai? Ai dukanmu ba wanda ya kawo wannan sanadin sai Allah. Wanda suka fi mu karatu da shekaru da gogewa sun buga sanda lokacin bai yi ba, an yi ne da so da Allah ya kawo lokacin fa an yi. To kuma aka ce fita babu. Da Allah mu tabbata kai, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mu kaji iyakan namu aya Allah. Allah ka dora mu akan daidai. To wannan zumunci da kuka yi muka yi karɓe ku, mu ma ladan da Allah yake baiwa masu haɗa kai akan gaskiya, ba kabilanci, ba girman kai, ba rashin ɗa'a, to Allah ka ba mu wannan lada. Ubangiji ka kiyaye mana sawarwarin Iblis. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa. Lalle shaitan gare ku wani irin abokin gaba ne, ji Allah. Fa saboda haka ittakhizuhu aduwa, ku riƙi shaitan a matsayin abokin gaba, in ya kira mu kar mu ansa. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Allah ya mana tsari. Kuma innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ka sa mu dace da wannan. Lalle wa'anda qalu suka ce rabbuna Allah, mu mai rainan mu ubangijinmu da ya samar da mu min al'adami ilal wujudi, Allahu Allah ne. Wanda ya arzuta mu min alfaqari ilal ghina, Allah ne. Rabbuna Allahu. Ba a faɗa ai tashin fada a watse ba, sun mastaka mu sannan suka daidaita akan haka. To ranar mutuwa ranar farin ciki, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku rahama suna ta sassauka, ba gaya mana iya adadin su ba, suna ɗauke da saƙon Ubangiji. Allah ta kafu, kar ku ji tsoron mutuwa, wala ta zanu, kar ku yi bakin cikin abin da kuka bari a baya. Kun riƙe tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, kun sa 'ya'yanku da kanku da matanku a makaranta. Bayan kuma ana nan ana karatu, bayan kuma ana nan ana sallah, bayan kuma ana nan ana azumi. Wala tahzanu, kar ku yi bakin cikin abin da kuka bari baya. To tunda ba bakin ciki, to gurbin me a gurin? Wa abshiru, ku yi farin ciki. Farin ciki da me? Bil jannati allati kuntum tu'adun. Da aljanna na da kuka kasance lokacin zaman ku na duniya ana muku alƙawarin cewa mai tauhidi Allah zai samu aljanna, Allah ka nufa. Wanda ya riƙe sallah da gaskiya zai shiga aljanna, Allah ka ba mu da rahamarka. Mai riƙe zumunta zai shiga aljanna da rahamar Allah, Allah ka ba mu da rahamar. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ja'alna min ashabil janna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Gashi kun taho kusa da nesa, ina roƙon Allah in kun tashi komawa gida Allah ya mai da ku ga iyalanku lafiya. Mu da muka karɓe ku da ku da kuka yi wannan zumuncin, Allah ya haɗa mu a cikin rahama da ladansa. Allah ya sa mu hirar wannan abu a gidan aljanna firdaus da rahamar ubangijinmu. Allahumma inna nas'aluka fi safarihim hadhal birra wa taqwa wa min al-a'mali ma tarda. Allahumma hawwin alaihim safarahum واطوي عنهم بعد السفر. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Wallahi masu kallo da sauraron mu a wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, yanda dai al'amuran suka kasance kenan a wannan zaure inda Fadilatu Sheikh shugaban Majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, yake karantar da mu dare da rana, kuma yake karɓan baƙi tun lokacin da Allah ya nufe shi da naɗe-naɗe na wato wannan ofisoshi masu daraja. Yau ma mun yi manyan baƙi wayanda suka taho domin wato ta ɗaya daga cikin 'ya'ya da kuma abokanan arziki da kuma wato malamai, wanda yake yana ɗaya daga cikin malumanmu, kuma sun taho domin su taya murna kuma su wa Fadilatu Sheikh godiya bisa godiyar Allah subhanahu wa ta'ala wannan naɗi da aka wa Sheikh Talha Abubakar Kantana. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Tuni da shi shugaban majalisar malamai na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir hafizahullah, ya karɓi wannan baki kuma ya wannan jawabi. Muna fata za a ci gaba da kasancewa da mu dan karɓan irin wannan baki na alkhairi wanda suka taho daga wannan gari mai tarihi, garin Tafawa Balewa, wanda yake ga su kuma gaba ga malam, da fatan Allah ya mayar da su gida lafiya. A ci gaba da kasancewa da mu dan samun irin wannan al'amura a wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, cikin nasara da rahama. Mahaɗa shiri na gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر